A ranar Juma'an nan ne 28 ga watan uku shekara ta 2025, Alhaji Kabiru Labo Jega ya bayar da tallafin kuɗi da buhuhuwan abinci ga mabukata a garin Jega. Ajiyan Jega dai yana koyi ne da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamarar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wurin tallafawa al'umma kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Kamar yadda jawabi ya gabata, mun ɗauko wannan aikin ne farko domin marayu anguwa-anguwa, domin gajiyayyu anguwa-anguwa, domin matasanmu anguwa-anguwa, domin dattijawa. Amma da kamar da Musulunci ya tsara, tun da farko sai muka fara da 'yan uwa na jini, daga nan muka je wurin maƙwabta na GRA, sai maƙwabta na cikin gari, sai maƙwabta na ni'ima da muka so mu ji su ma inda mun zama maƙwabtaka da su. A yau wannan taron da muka shirya wurin nan, da izinin Allah za a ba da gudunmuwa ga mace da maza da mata na bayan ni'ima mutum 100, kowane za a ba naira 10,000 10,000. Jam'iyyar mu ta APC a Jega Local Government, a kowane ward, kun san mai girma gwamna ya riga ya bice wannan lokacin da duk sauran jiha da shinkafa, amma dai tun da sun gani dole a su ma ɗan sakwata musu. Sai kowane ward za a ba su buhu 50 kg ga yanan guda biyu. San party a local government level za a ba su buhu 5, zai kama buhu 27. Akwai kungiyoyi na addini, kusan kowane zai karɓi buhu 10 10. Wannan tallafi ne zuwa ga malamai wanda Allah ya cika iyalansu da wanda ke da rauni yanzu marasa lafiya. Da mai girma ciyaman, da yardarka da umarninka, idan an yadda zan fara kiran matan da suke waje.
Kun tare mana na'ura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Muna wa Allah godiya da ya nuna mana muka zo wannan rana domin ba da tallafi wanda Ajiyan Jega ke yi ga gajiyayyu da mabukata. Muna fatan ku da aka ba wannan abin, Allah ya sa ku more shi, kuma Allah ya saka mashi da alheri.
A Fati Yusuf. Ermini. Keta. To.
Cenan.
Bana. Aminu Shehu. Amin. Ina Zara Tukur? To, bismillah. Ina da Hajiya Aqilu? Keta. To, bismillah. Asa.
A shi nan ina.
A shiga su. To, bicin ki. Kewa. Kewa. Husaina, Husainatu. Wanga lalura mai yafi. Bismillah da kai ba shi duk Bello, yau ka tabbatar da mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. A ce ya ban shan uwa ɗaya uba ɗaya. Na PDP.
Kaga Ajiyan Jega ko?
Ciyama ya kai ciyama. Ciyaman.
Malamai su da ya gaban su da masu raunin su. Yanzu ciyaman ga gobe ne sai a hannun daga wakilan Izala Kaduna.
Zai buɗi na alkhairi, Allah shi ba shi abin da yake nema. Allah kai, wallahi Ƙauran Gwandu, Allah shi mai albarka. Ubangijin rahama, Allah ya sa ya maimaita. Allah ya sa ya mulka. Ubangijin rahama, shi Ajiya Jega, Allah ya ba shi abin da yake nema. Allah ka sa ya fi haka, Allah shi kare shi ya tsare shi.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka samu wannan tallafin, ina sunanki?
Sunana Hajiya Alhaji Bawa.
To Hajiya Alhaji Bawa, gashi mai girma Ajiya ya ba ku tallafi, me za ki ce?
Masha Allah, mun gode ƙwarai, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Kuma Ubangiji Allah ya ƙara ci gaba, abin da ake nema Ubangiji Allah ya ba su. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah shi biya aljanna.
Da wani kira za ki ga masu hannu da shuni na Jega na ganin sun yi koyi da wannan?
Abin da nake kira gare su, ina fatar su ma su yi koyi da Ajiyan Jega. Saboda gaskiya mun gode kuma mun gode. Ubangiji Allah ya ƙara girma.
Allah ya kare ga abin da yake jin tsoro, kuma Allah shi mai jagora.
Wani fatan alheri kake masa?
Allah ya sa shi gama lafiya lau da imani. Allah ya sa Allah shi mishi arziki. Allah ya ba shi arzikin duniya da lahira. Allah ya tsare shi da shirin masheranta. Allah ya tsare shi da shirin masheranta.
Gwamnatin Ƙauran Gwandu ita ma tana taimakawa, me za ka ce a kanta?
Ita ma Allah shi biya ta, Allah shi ba shi, Allah shi mai hikima ta da alheri, Allah shi ba shi jagora. Allah ya biya shi. Allah ya biya shi. Fata alheri, Allah ya cika mishi.
In zan ce mai jawo hankali na ne wannan abin da aka yi yau shine sanin muhimmancin yin alheri. Addininmu na musulunci ya ɗora muna mu wa junanmu alheri. Wanda ya ɗara hiba wanda aka ɗara. Allah ya ce idan ka bayar zai ƙara maka. To abin da ja mu hankali karatu na addini da fahimta ta addini ita ja muke irin wannan. Kuma ƙila yau ka gani, na san kai ba yau ka gani ba, ka fi shekara 10 da sanin muna irin wannan hidimomin. Wannan kawai yanzu an shigo cikin siyasa ne, sannan ana cikin babban wata na addinin musulunci, watan azumi, inda mutane ke buƙatar tallafi da gudunmawa. Shi ne ya jawo hankali na mu yi a kowane lokaci a yi, amma wannan lokacin ya fi muhimmanci.
To kamar mutum nawa ne yau suka samu wannan tallafi?
Gaskiya ni ma da na ba tallafi na faɗa na Amma dai na san da cewa Akwai mata masu marayi, akwai gajiyayi a anguwa ɗaya.
Jega da kewanta na, Jega da kewanta. Da ƙauyukanta.
Muna da ward 11. A kowane ward an ba da wannan tallafin. Yau ne muka ba su a ward na ƙarshe, inda aka zaɓi mata da maza guda 100 aka ba su wannan tallafin. Aka zaɓi magoya bayan Muhammadu Adamu Aliero su 50 aka ba su wannan tallafin. Aka dawo ƙungiyoyi, kaga an ka ɗauko maganar ƙungiyoyin Izala da sauransu, za ka tara waɗanda sun amfana da wannan tallafin yau, insha Allah sai sun yi mutum 1000. Kuma kowa an zo an taro cikin farin ciki, an ƙare cikin farin ciki. Ina fata Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya da nan kowa a cikin farin ciki. Ni ma ina fata Allah ya saka mana da alheri. Duk wanda ya zo Allah ya sa mu yi tare da shi cikin wannan alheri. Amma dai shinkafa na san yau ma an je da shinkafa buhu 150 daga wurin nan. Kuɗi kan kai dai a bar kaza cikin gashinta. Allah ya biya mu.